Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Nijar za ta ƙaddamar da rigakafin sankarau da typhoid a Janairun shekara ta 2026. Ministan Lafiya da Tsaftace Muhalli na Nijar, Laftanar Kanar Garba Hikima, ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta kammala shiri don ƙaddamar da babban kamfe na rigakafi a watan Janairun shekara ta 2026. Wannan kamfe zai mayar da hankali kan cutar sankarau da typhoid domin kare lafiyar al'umma, musamman matasa. A cewar ministan, wannan mataki na daga cikin dabarun gwamnati na daƙile yaduwar cututtuka masu saurin kamuwa da kuma kare rayukan miliyoyin jama'a, musamman masu shekaru daga 1 zuwa 19, waɗanda su ne suka fi haɗari. Minista Hikima ya bayyana hakan ne yayin wani taron manema labarai a Niamey, inda ya ce wannan kamfen rigakafi zai kasance babban juyi a fannin kiwon lafiya a ƙasar, duba da irin barazanar da cututtuka ke yi ga al'umma a yankunan da suka fi fuskantar haɗari. Gwamnatin ta buƙaci haɗin kan iyaye, malamai da shugabannin al'umma wajen ƙarfafa gwiwar matasa su halarci rigakafin domin tabbatar da nasarar wannan gagarumin aikin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.